تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام.
Khalidina fiha, a nan za a kaddara wa dawwama, hali ne muqaddaratin fiha. Amma Allah ya ce bi izinin rabbihim, da izinin ubangijinku, tahiyyatuhum fiha min Allah, gaisuwar da dan aljanna zai samu daga gurin Allah, wa min mala'ikati, ko daga mala'iku, wa bima bainahum, da gaisuwan da za ku yi a tsakankaninku, shine salam a gidan aljanna. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, shine gaisuwan da ake a gidan aljanna. Shi yasa a nan duniya yake so mu dinga yi gaisuwan da kaga muna assalamu alaikum, to gaisuwa ne na gidan aljanna. In ma tsakaninka ne da dan aljanna dan uwanka, salam salam. Idan kuma tsakaninka ne da mala'iku ma, assalamu alaikum. Idan kuma daga Allah ne ma, salamu alaikum. Wannan ita ce gaisuwa wanda ake a gidan aljanna. To Allah ka shiga da mu ai wannan gaisuwa da mu dan alfarman annabi Muhammad
صلى الله عليه وسلم. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون.
Alam tara, wai shin baka gani ne? Allah ya ce kai ba zaraba Allahu masalan, ya ne Allah yake buga mana misali, wa yabdil minhu badal ya kalimatan tayyibatan, da kalma kyakkyawa. Idan an tambaye ka wace ce kalma kyakkyawa, zai ce la ilaha illallah, la ilaha illallah. To kaji wannan kalma, ku riƙe ta. Da za ku san sirrin da yake cikin la ilaha illallah, ai da abin da kake da ya zo cikin littafin Shamsul Ma'arif al-Kubra na Shehu Buni, ya ce duk mutumin da buƙata mai mahimmanci ya kama shi, mai mahimmanci wanda gana so Allah ya biya ma buƙata, to ka fara ka yi alwala, ka yi wanka, ka tsarkake tufafi mai kyau, ka shiga ɗaki wanda babu kowa. Wannan ɗaki idan ka shiga sai ka dinga yin ka yi astaghfirullah salata annabi, sai ka yi ne ka dinga la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. To kafin ka yi 70,000 ba za ka bar ɗakin ba sai buƙatar ta biya za ka fita. Eh, adadinsa 70,000 ne. Ka yi ganda ka buga ka gani falala maso inuwa kuma daga ban mana ko ba Hausa kirki ba ne, maso inuwa ga dare. Yau inuwa kake nema, dare aka baka gaba ɗaya, ba ya so da kake nema ba. To ai maso inuwa ga dare kurin, in dai sirri kake so na Allah ya biya ma buƙata, kai wannan. Eh, kai alwala, kai wanka, kai wanka, kai alwala, ka sa sabon kaya, inda ƙoƙarin ka ma ka ɗau azumi. Malam, kamar da asuba, daga yin sallah asuba, inda ka shiga daki ka kulle la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. In dai ka riƙe 70,000 da niyyar wannan buƙatar naka, kafin ka rufe ɗakin ka fito Allah zai biya maka. Wannan Shehu Buni ya faɗa. Don mun ce za ku duba littafin, wani zai wahala, to mun ba ku, kuma bayan mun ba ku mun muku izini. Allah ya sa ta sanadiyar mu buƙata ku ta alkhairi ta biya. Amma bakar ayi sai akan buƙata ta alkhairi. Idan mutum ya kan buƙata na sharri, wannan kuma hida Allah mun kafa muku hujja. Eh, akan buƙata na alkhairi ba shi ake banka. Rayuwa ce ta kunci, a'a, rai lafiya ne dame ka, duk da abin da ya dame ka dai, hailallan nan 70,000 za ka yi ga ka yi a ɗaki. Kuma in dai buƙatar ya dame ka, kuma ina sa ran in Allah ya da a daidai ɗaya za ka yi. Duk lokacin da ka je lada ne 100, sai ka ce la ilaha illallah muhammadur rasulullahi to sallallahu alaihi wasallam.
Idan kuma ku almajirai ne, abin ya kama ku ku da yawa, to sai ku taru ku yi, ku taru ku yi 70,000 ɗin. In kuma kai da yaranka ne ma, ku taru ku yi. Idan abin kuma ya fi damun ka, ka higa kai kaɗai ɗaki kai. Saboda abin da ya zama gaya muku haka, dan wani mai biyan buƙata, wani mai darren ka zai zo gunka ya ji akar maka Allah fa ga abin da muka sa gaba, aga yawa Allah, kai kuma kana dugu dugu, kar ka ba amul imani. Kaga alamar imani, la ilaha illallah, in ji malam Ibn Silahi, ya ce anil qadarin ladhi yasiru bihi al-abd, gwargwadon yadda bawa zai kasance in bawa yana so ya zama mina zakirin Allah kasiran, ya zama mai ambatan Allah da yawa. Faƙala ya ce idza wazaba ala zikiri, yayin da ya nace da yin zikiri hibawa, to yayi zikiri al-ma'asuru wanda aka rawaito a hadisi, sibahan wa masahan, safiya da yammaci, fil awqati, a shayin lokatai al-mukhtalifatu wanda suka saba. In dai zafi da yamma bawa zai ta yin zikiri, to fa huwa min az-zakirin Allah kasira. Wannan yana daga cikin masu ambatan Allah da yawa. Da safe kai zikiri, da rana kai zikiri, da yamma kai zikiri, to ranar lahira da Allah ya ce wa zakirin Allah inda muslimina.
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات وذاكرين الله كثيرا وذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
An tambaye an kaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah tabbata gare yana cewa idan ra'aytum ahlul bala'i, idan kun ga ma'abuta bala'i wanda Allah ya jarrabe su, fasalu alafiyatu, ku roƙan musu Allah, Allah ya ba su lafiya. Fa qala ahlul bala'i, fa qala, aka ce su ne masu bala'i? Kuma ahlul qiblati an zikrillah. Annabi ya ce duk wanda kaga baya zikiri, baya la ilaha illallah, la ilaha illallah, to nan Allah ya hada shi da bala'i. In dai kai mutum baya zikiri, annabi ya ce to ka masa addu'a Allah ya yi masa masifa. In dai ya ce a duniya su waye masu bala'i? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ku yawaita ranar Juma'a, rana ne mai daraja, daga la'asar kai ƙarfe 5 ta ku yi da'ira, ku dinga la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lokacin da kuke yi, malaka ya kai 70,000 sun kewaye tare kuke yi, kai ne kuɗin ba ka yi. Ƙoƙari ka zama ɗan ɗariƙar Tijjaniya, a baka lazumin ka na safe da yamma, a dinga zikirin Juma'a da kai. A ranar lahira annabi Musa alaihi salatu wasalam ya tambayi Ubangiji, ya ce ya Ubangiji, ya ce akwai Allah ne zai aika mala'iku su zo duniya, duk inda ake zikiri suna kewayawa. Wannan mala'ikun da suke kewaye inda ake zikiri, idan sun zo sun gani sun koma, sai Allah ya ce yaya kuka bar bayina? Sai ce ya Ubangiji, mun tadda su suna zikiri, mun bar su suna zikiri. Sai Allah ya ce to ku shaida fa wannan duk na musu gafara. Sai wani mala'ika ya kada baki ya ce ya Ubangiji, to ai akwai wani mutum shi ba zikirin ne ya kawo shi ba, saboda haka yi ba zikirin yake ba. Ce ah, wannan mutanen da suke zikiri a gona ko wanda baya yin, wanda baya zikirin ma ya ci albarkacin masu zikirin. Wai yasa annabi Lukmana alayhi salam ya gaya wa wato ɗansa Sarana, ya ce ɗana Sarana, ka dinga ziyaran inda ake zikiri ka zauna. In ma ba ka zikirin, inda yana kama sunan Allah, to albarkacinsu zai same ka. Ɗana, kar ka je inda ake saɓa wa Allah. In ka je inda ake saɓa wa Allah ka zauna a wannan gurin, to ko da kai malami ne, idan Allah ya tashi sauke azabarsa ba zai ware ba, har kai ɗin zai haɗa ya sauke baki ɗaya. To saboda haka yi wa ɗansa Sara na gargaɗi akan haka. To saboda haka jama'a, duk inda ake zikiri ku dinga zuwa ana zikirin da ku tare, domin ranar lahira wanda baya zikirin, annabi ya ce a roƙi Allah ga masu bala'i. An kaga mai bala'i wanda Allah ya jarrabe shi da bala'i, Allah ya yi masa. Haka shi Rasulullahi, su ai masu bala'i wanda baya zikiri ya rafkana da ambatan Allah, su ne masu bala'i. Wa qala ba'du, wasu malaman sun faɗa qaulul lahi, na faɗan Allah madaukakin sarki da aka ba da hikaya daga Annabi Sulaiman da yake cewa Allah wa azibannahu azaban
لأعذبنه عذابا شديدا لو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين.
Malamai suka ce la azbahannahu azab, law azibannahu azaban shadida, zan masa azaba, azaba mai tsanani, ai la abadannahu, wanda ya nisanci an majalisar zikiri. In dai mutum ya zama inda ake zikiri baya kusa da gurin, to shine ake nufi da azaban shadida. Ana zikiri baka kusa da gurin, to law azibannahu azaban shadidan da ake nufi, to da wannan ake nufi. Mai fa'ida sai fa'ida. Al'awwal, na farko, qala ba'd mufassirina, shayin malaman tafsiri sun gaya mana, fi qaulin lahi ta'ala, cikin faɗan Allah mai madaukakin sarki da yake cewa fa minhum zalimun li nafsihi.
ومنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله.
To kaji, fa minhum zalimun li nafsihi din da Qur'ani ya faɗa, huwa zikru bi lisanihi, shi mai yin zikiri a harihi ne zalimun li nafsi, in dai a harihi kake yi kadai, to zikiri ya fi ƙarfin harshe. Wa minhum muqtasid, wanda ya takaita, wa huwa zikru bi qalbihi ne wanda zuciyarsa ma yana ambatan Allah. Wa minhum sabiqun bil khairati, huwa allazi la yansa rabbuhu, ne wanda kullum a zikirin yake baya ambata da ubangijinsa, to su ne sabiqun bil khairati.
Ibn Ata'illah ya ce ya tajir qa'ilu, yana buƙatuwa shi mai faɗi kalimar tauhidi, kalmar tauhidin nan yana buƙatuwa ila salasati anwarin, zuwa ga haske hidayati, akwai haske ta shirya, wa nurul kifaya, akwai haske na isuwa, wa nurul inaya, akwai haske na taimako. Faman min Allah alaihi bi nurul hidayati, faman manna Allah, duk wanda Allah ya masa baiwa bi nurul hidayati, da haske na shirya, wa huwa ma'sumun min shirk, wannan ya zama kiyaye ne kamar shirka. Wa man manna Allah alaihi, duk wanda Allah ya masa baiwa bi nurul kifaya, da hasken kifaya, fa huwa ma'sumun, wannan kiyaye ne min al-kaba'ir, daga laifin kaba'ir, wala fawahiya, da albasha. Wa man manna Allahu alaihi, duk wanda Allah ya masa baiwa bi nuril inaya, da hasken inaya, huwa mahfuzun, wannan kiyaye ne min al-kadarat al-fadisati, daga haɗarurruka wanda suke ɓata, wala harakati, da haraka allati wacce li ahlil gafalati, ga ma'abuta da kana. Fannurul awwal, haske na farko, lizalimi, wanda ya zalunci kansa, shine zalimin li nafsi. Wa salisu, haske na uku, lisabiqin bil khairati, to za a baiwa sabiqun bil khairati. Asaniyatu, sai na biyu, za bil kabar, ya zo a cikin labari annal abda, shi bawa, la ya je ila majalisin zikiri, bawan da ya je inda ake zikiri, ta wani lokacin da zunubi da zunubin da kan jibali, kamar dutse, da zunubin ka zai kan dutse uku, ka je inda ana zikiri a dinga la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa yaqumu majalisi wa laysa alayhi minha, zanubin ka ko ya kai dutsen Uhud, inda an zauna an yi zikiri da kai an tashi, to in ka tashi ko zunubi ɗaya babu, haka mutum zai tashi. To saboda haka jama'a, duk inda ake zikiri to ku halarci wani. Fa lidhalika, dalilin wannan masu miyan nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah ya ambaci inda ake zikiri ne riyal jannati, daga tausayin aljanna, haisu kala, yayin da annabi ya ce idza marartum bi riyadil jannati fartan, idan kun za ku girka da inda ake, wato kun wuce dausayin aljanna kun kiyo. Kila za ka ce da annabi wa ma riyadul jannati ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, menene dausayin aljanna ne? Kala, annabi ya ce halaku zikira, hakan da aka yi ana zikiri, in dai ana zikiri a wannan gurin, to wannan dausayi ne na aljanna da aka tsallake. Inda ka ana zikiri ka zai a yi. Wa kana adawu rahimahullah, malam adawu ya faɗa, Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara, ya ce man jalasa majalisan, duk wanda ya zauna a wani majalisi, ya zikuru Allah fihi, in dai zauna ana ambatan Allah ne, kamar Allah anhu asharata majalisi min majalisi su. In dai ka zauna guri mummuna, guri mummuna na zunubi, da za ka zauna guri 10, to idan ka zauna gun zikiri ɗaya sai ya kankare ma zunubin guri 10. Dan zikirin sunansa hasana, Qur'ani ya faɗa man ja'a bil hasanati.
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها.
Kun ji falalan zikiri fa, duk wanda ya zauna gun zikiri, da zai zauna gun da ba na zikiri ba guri 10, ka je gun zikiri ɗaya ka zauna, to zunubin da ka ɗauka na guri 10 nan, in dai ka zauna gurin zikiri, to Allah zai yafe maka su. Wata kaddama kuma mun gabatar da misluhu, misalan wannan, wa a nan nabi sallallahu alaihi wasallam, labari ya zo daga annabi sallallahu alaihi wasallama, annabi yana cewa, tsira da amincin Allah tabbata gare yana cewa, sai na rasulullah yana cewa ma min jama'atin, babu wasu jama'u, ijtama'u, wanda za su taru kamar yadda muke taruwa ranar juma'a, yazkuruna Allah, ba su da aiki sai ambatan Allah, La yuriduna bizalika, ba komai suke nufi ba, illa wajahu, sai dai neman yardan Allah. Illa nadahum munadiyan minas samai, sai mai kira ya kirawo su daga sama. An qumu, Allah ya ce ku masu zikirin nan duk ku tahi, magahuran lakum, Allah ya muku gafara. Faqad badalat sayi'ati kuma alhasana, duk zunubin na kuma an canja ya zama kyakkyawa. In dai kun taru kun yi zikiri kun tahi, to duk zunubin ku Allah ya yafe muku. Wa ana Abi Darda'i, labari ya zo daga Abu Darda'i radiyallahu anhu, anan nabi, Abu Darda'i ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, la yab'asanna la aqwam, wasu mutane Allah zai tashe su yawmal qiyama, da ranar gobe kiyama, fi wujuhihim, fuskan sun ka gani, annuru, Allah ya ce ya sa haske, ala manabir lu'lu'u, suna nan akan mumbari na lu'lu'u, ya gabi da human nasu, mutane gaba ɗaya suna burinsu. Laisu bi anbiya, su wayannan mutanen ba annabawa ba ne, wala shuhada'un, ko ba shahide ba ne. Fajasa arabiyan, sai wani balarabe ya durƙusa ala rukbatayhi, akan guyoyinsa. Wa qala, ya ce ajallahum safahum lana ya rasulullahi, suwaye ne wannan mutane da suke kan mambari na lu'ulu wanda annabawa ma suna burin dama su ne? Qala, sai annabi ya ce hum almutahabuna fillahi, su ne wanda suka so juna dan Allah, min qaba'ili shuta, daga kabila mabambanta, wa biladin, da garuruka mabambanta, wa mada'inin shatta, da birane wanda suke mabambanta, ma'una, wanda suke taruwa ala zikirin lahi ta'ala, ga ambatan Allah. Yadhkurunahu, za ga sun taru suna la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. To wayannan mutanen ranar lahira, to Allah ya ce za wani wato manabir hasumiya, annabi ma ya gansu irin darajar da zai ba su, annabawa ma sai sun yi burin dama su ne. Ba abin da ya ja musu haka, mutane ne suka so juna daga ƙabilu mabambanta da gari wanda ya sha bamban da birane daban-daban, amma zikirin Allah ne ga masu a guri ɗaya. Wa qala Junayd, Imamu Junayd ya faɗa rahimahullahu ta'ala fi qaulillahi ta'ala, cikin faɗan Allah madaukakin sarki da yake cewa wallazi yumituni summa yuhyi.
والذي يميتني ثم يحيين والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين.
Wallazi su ne wa'anda yake cewa yumituni ay summa yuhyini, yumituni bil gafalati, lokacin da muka mutu mun rafkana ba ma zikiri, summa yuhyini bi zikri, Allah ya raya mu da zikiri, kaji zina la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wa qala Hasan, mala Hasan Basri ya gaya mana rahimahullahu ta'ala, Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara, ma jalasa qaumun, babu wasu mutane da suke zama, yadhkuruna Allah ta'ala, in dai suna ambatan Allah madaukakin sarki, wa bihim, daga cikin su, wahidan, guda ɗaya, min ahlil jannati, in dai akwai mutum ɗaya ɗan aljanna, to illa shabahu Allahu bil jami, gaba ɗaya sai sun zama 'yan aljanna. A salisatu, sai na uku. Qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya faɗa radiyallahu anhu, ya ce qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da aminci Allah yana cewa kalakallahu malakan, Allah ya halicci mala'ika, yawma khalaqa samawati wal arda, ranan da ya halicci sama da ƙasa. Wa marahu, sai aka umarci mala'ikan an ya kulu, ya dinga cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Fa huwa yaqulu, mala'ikan yana faɗa madda biya sautu, amma bai yana ɗaga muryarsa, la ilaha illallah, haka ake faɗa, la ilaha illallah.
Mala'ikan yana miƙe muryarsa, la ya bargu minha. Wannan mala'ikan tun da aka halicci sama yana yi, ba zai daina ba hatta yin baku bai suriya, har a yi busan ƙaho yana yi, yanzu haka yana nan. Kuma wa qala ba'd sahaba, shayin sahabbai suka ce, man qala la ilaha illallah, duk mutumin da ya faɗi la ilaha illallah wa maddaha, ya ja da ya ce la ilaha illallah, kabar Allah biya anhu arba'ata alafi zambin, zunubi 4,000 Allah zai kankare maka. Min al-kaba'ir, na kaba'ira fa, manyan laifin kaba'ira. Amma za ka faɗa sai ka ce la ilaha illallah, to yanzu zunubi 4,000 ne ko na kafara ne Allah ya kankare. Ja ake yi la ilaha illallah, bai kare ba ba. Fa in lam takun alai arba'ata alafi, idan ba ka da zunubi 4,000 din, zambu min al-kaba'ira, kabar Allah wala ahli, in ba ka da zunubi 4,000 sai a ɗauki ladan aje a kankare wa iyalanka, wa jiranihi, a kankare wa maƙotanka, in kai ba ka da zunubi. In dai ka faɗa sau ka ja muryar ka ce la ilaha illallah, kuma da mana la ilaha illallah, la ilaha illallah, kai wannan to wallahi Allah zai baka wannan ladan. In baka da zunubin sai a ɗauka ji a kankare wa ƴan uwanka da maƙotanka. Kaji sannan sai gaya mana wa bil hadisi, abin da ya zo a cikin hadisi, man qala la ilaha illallah, duk mutumin da ya faɗi la ilaha illallah wa madda bi ta'zimi, ya jata da girmamawa, kuma da mu ji la ilaha illallah, to in ka jata ka miƙe ta sau ɗaya ba, hadamat min duyuni sayi'atihi 4000 zaman, daga zunufanka sai an kankare ma 4,000. Wa yustahabu maddu sauti, an so jannan yadda aka muku, kama qala nawawi, kamar yadda imamu nawawi ya gaya mana. Wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da aminci Allah ya ce, man qala la ilaha illallah wa maddaha sautuhu, duk mutumin da ya ja la ilaha illallah ya miƙe muryarsa, askanahu Allah darul jalal, Allah zai zaunar da iya aljannan da ake nufi darul jalal, sumiya biha nafsuhu, ya ambata da kansa, ya ambaci kansa dan zul jalal sunan Allah ne, ta akwai darul jalal. In dai ka faɗa ka jata to za a zaunar da kai. Faqalu zul jalali wal ikram, Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa wa razaqahu Allahu an-nazaru ila wajhihi al-karim, mutum zai samu kallon zafi in dai faɗa hailala ya jata. Wa an Anas bin Malik, labari ya zo daga Anas dan Malik, an Nabi sallallahu alaihi wasallam yace ya ja gurin Annabi ida da aminci Allah yace, ma'asharan nas, ya ku taron mutane, man qala la ilaha illallah muta'ajjiban min shay'in, duk wanda ya ga wani abin mamaki sai ka ce la ilaha illallah, khalaqa Allahu min kulli harafin, kowane harafi ɗaya da ka faɗa sai Allah ya halicci shajaratin itaciya, alaiha waraqun, a tare da ita akwai ganye, adada ayyamu duniya, ya kai yawan kwanakan duniya. Tastaghfir lahu, wannan itacen zai dinga baka mamaki, zai dinga nema ma gafara. Kullu warqatin, kowane ganye, wata zubiya lahu, kuma za su dinga ma tasbih ila yawmil qiyamati. In ka ga abu ya baka mamaki, kar ka faɗi wani abu ka ce la ilaha illallah. In da ka faɗi wannan, to wani itace ne za a baka shi tun daga nan ganye 4,000 ne da shi. Daga yau ya fara nema ma gafara har ranar tayin kiyama, kuma duk ladan tasbihin ranar lahira kuma naka ne. To ko abin mamaki wa gani, to ga abin da ake so mutum ya faɗa. Hikayatun, an ba da hikaya, ijdama iblisu bi zurqarnaini, wata rana da zurqarnaini da iblisu suka gamu.
Faƙala ya ce da ya Askandaru, ya Askandaru, ma ka baka mulku rau'i, meye ne ke isar maka ga mala'ikan haske, hata da kato zulmatu, har ka yi ga duhu. Sun maƙala ya ce annasu ya ƙuluna, mutane na suna cewa la ilaha illallah. Ya ce ƙala na'am. Faƙala ya ce la ya shaƙu man ya ƙuluha, duk wanda ya faɗi la ilaha illallah ba zai tsiyace ba.
Allahu akbar.
Wa bil hadisi, abin da ya zo a cikin hadisi, inna ha fi jambi iblis kal akil lati fi jambi ibn adam. Kaman shi la ilaha illallah ɓangaren iblis kaman mutum ne a ce ya game da kensa, to hakan ka faɗi la ilaha illallah shedan yake zama ba shi da lafiya. Wa bi shafa, ya zo daga ashafa na alƙali Iyar, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, makatubun ala babul jannati, an rubuta a ƙofar aljanna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ne a rubuce a ƙofar aljanna. La wa'azibu man qala, Allah ya ce duk wanda ya faɗi wannan ba zan masa azaba ba. To Allah ka samu na daga ciki. Ku dinga wurin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. A ƙofar aljanna yake rubuce, duk wanda ya faɗa Allah ya ce ba zai masa azaba ba. A ranar da zai na huɗu, kalaka Allah umudan, Allah ya haliki ginshiki min ya ƙutatin hamra'i, daga yaƙutu ja, min nurin na haske. Wa asali zalikal umudu, asalin wannan ginshikin tatal ardi sabiyati, yana ƙarƙashin ƙasan bakwai. Wa rasu kansa multawi ta qa'imatul arhi, ya nannaɗu a ƙaryen wato ƙafafun al'arhi. Fa iza qala al-abdu, yayin da bawa ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Taharrakatil ardu, sai ƙasa ta yi girgiza, wal huɗu, kifaye ma su dinga girgiza, wal arhi, al'arhin Allah ma ya kama tsuma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fa yaqulu Allah, sai Allah ya ce askun al'arhi, ka nutsu mana. Fa yaqulu, ya ce la wa izzatuka, da buwayanka ya Allah ba zan nutsu ba, hata ta gabiru liqa'ili la ilaha illallah, sai na ji Allah ka yi gafara ga wanda ya faɗi la ilaha illallah ɗin.
Muhammad Rasulullah.
Fa yaqulu lahu, sai Allah ya ce askun, ka nutsu, fa inni alaitu ala nafsi, na yi rantsuwa a kaina, qabla an kalaqal kalqa, tun gabanin ban halarci halitta ba. Wa inni, ni ɗin nan, la ajriya ala lisani abdin, ba zan gudanar da la ilaha illallah Muhammadin Rasulullahi ala lisani abdin a haryan bawa ba, illa gabartu lahu, na masa gabara, qabla an yaquluwa, tun gabanin bai faɗe ta ba. Alkamu sai na biyar, qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya faɗa radiyallahu anhu, yunadi munadi ta tal'arhi, mai hela zai yi hela a ƙarƙashin al'arhi, ya ce aitu aljannatu, ya ke aljanna, wa ma fi ki, da abin da ke cikin ki, minan na'imi, na ni'imomi.
Allahu akbar.
Liman an da ke aljanna, ke ta wace ce? Fa ya kuru, sai ga ji aljanna tana cewa li ahli la ilaha illallah. Ya ce aini an halice ni ne don masu faɗin la ilaha illallah. Sai ce wa ana muharramatun, ni an haramta shiga na alaman lam yaqul la ilaha illallah, ga wanda bai faɗi la ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Wa summa taqulu nar, sai a ce da wuta, wa ma biya, da abin da ke cikin ki, min azabi, na azaba, ke na zuwa ne layi da kuma ni? Zai ce aini, in ji wuta, ya ce wuta, ya ce aini ba mai shiga na illa man ankara la ilaha illallah, sai dai wanda ya musanta kalmar la ilaha illallah. Wala da na wuta ya ce ni ba kowa nake nema ba illa man kazzaba bi la ilaha illallah, sai wanda ya karanta kalmar la ilaha illallah. Sannan wuta ya ce wa ana muharrimatan, ni an haramta a cikina alaman qala la ilaha illallah, duk wanda ya faɗi la ilaha illallah ba zai shiga cikina ba. Sun mata ƙulu, sannan ya ce magafiratullahi wa rahmatuhu, gabaran Allah da rahaman Allah tabbata, gabaran Allah da rahaman Allah su ma sai su ce Ana li ahli la ilaha illallah. Gabaran Allah da ramin Allah ta ce ai mu ma nan la ilaha masu faɗin la ilaha illallah ne. Wa nasiratu, gabaran Allah da ramin Allah ta ce mu masu taimako liman qala la ilaha illallah, masu taimako mai faɗin la ilaha illallah ne. Wa mahabbatu, ko mu masu nuna so ne liman qala la ilaha illallah, ga mai faɗin la ilaha illallah. Wani jannati, ita aljanna ita ma ta ce mahabatin, nima mai so ne liman qala la ilaha illallah. Wannan ita wuta kuma ta ce muharrimatu, mu ni an haramta mun a cikina man qala la ilaha illallah, wani wanda ya faɗi la ilaha illallah ba zai ga cikina ba. To a sadin sai na shida, ma min shay'in, babu wani abu ya ɗalabu wani muridi wanda almajiri zai nema, illa wa huwa, duk abin da almajiri yake nema a duniya, wa huwa fi la ilaha illallah, yana nan cikin la ilaha illallah. Ko me kake nema, to a cikin la ilaha illallah abin yake. In kana yuridul usulu, idan kana nufin usulu ka sadu da Allah, to yana cikin la ilaha illallah. Fama shay min shay'in, babu wani abu asra aina lil muridi wanda zai gaggauta muridi ya kusanta da yi ga Allah min lafiya ma ballantana ma manisa dama ala isna ayra al'un, in mutum zai iya dawwama ya dinga 12,000 izina ayra al'un bainan laili wan nahari, tsakanin dare da rana. In dai kullum kana la ilaha illallah 12,000, da rana ka yi 6,000, da dare ka yi 6,000, to ai yanzu za ka zama waliyin Allah ta inda baka tunanin la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Inda kana yi da rana 6,000, da dare 6,000, to in kana so ka zama waliyin Allah ga hanya mun baka, kuma mun muku izini mun jaza muku. Duk wanda yake so ya ga fadan Allah kusa ya kusanci fadar, to ya riƙe la ilaha illallah dare da rana 12,000. Wannan shi ne wanda shehu ya kawo mana cikin na'atul bidaya. To Allah ya sakawa malam da alkhairi. Duk muridi yana so sai ya riki wannan. Wa sahibuhu yanalu min albadi, in dai da zaɓe da dare kana la ilaha illallah 12,000, to ai yanzu zaka samu fatahi ma yuridu, na duk abin da kake nufi, kuma fa sari'an da gaggawa. Wa huwa allazi yaqulu bihi shaykhuna, wannan shine abin da shehu Ahmad Tijani ya faɗa radiyallahu anhu fi ta'alibi, a cikin shehu saukar rajuka ya faɗa a cikin littafin Kashaful Hijab, ya ce to in dai almajiri muridi yana da safe 12,000 da rana, da safe da dare ya yi 12,000, to zai tadda wannan ladan, dan ya waƙe ma a cikin wannan littafin. Wa nazimul zikri adadan mushari'an yaji wa qalabatahu qariban musri'a. Wanda ya lizumci zikirin hailala 12,000 dare da rana, to wannan zai samu fatai kusa ba a nesa ba. Wa in kana yuridu tayassar al-asbab, idan kuma kana so ba wannan kake nufi ba, Allah ya sauwaƙe maka asbabun riziki, harkan arziki, kar arziki ya baka wahala, to ba alaihi bila ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Duk wanda yana la ilaha illallah, bila ilaha illallah kullu sabiyatin alhum, bayan sallan asuba kana da alwala, wa huwa ala daharati, kana da alwala, kar ka zauna kurin a masallacin kai la ilaha illallah dubu. In dai bayan asuba kana dubu, bayan asuba kana dubu, gaskiya kai da talauci kun rabu. Bayan sallah asuba da alwalanka, in dai zaka riƙe la ilaha illallah dubu, to Allah ya da Allah ya raba ka da talauci. Fa inna la ta'ala yusayyiru alayhi asbabur rizqi, Allah zai hore ma ta hanyar duk wani hanyar samu ba wahala, Allah zai baka shi. Wa in kana yuridu, idan kuma kana nufi an tubi tariya wuta tal arshi, ranka kana so ya zama ya kwana a ƙarƙashin al'ari, in kana so ranka ya dinga kiwo yana kwana a ƙarƙashin al'ari tare da ran annabawa da sadiƙai da shahidai da salihai, min jajar ari ta tagazza min alimihi, ya dinga yin kiwo da yana kalaci da wanda suke gurin, Fa alaihi, to ka lizumci cewa bi alwin, ka dinga yin dubu min la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Idan za a kwanta barci, kar ka kwanta, kai ƙoƙari kai la ilaha illallah dubu ka kwanta, to ranka zai yi kiwo ne a ƙarƙashin al'arshi. Shine za ka ga in ranka ko yana kiwo a ƙarƙashin al'arshi, to ka zama waliyin Allah. Dai idan ranka ya je kiwo, ran wannan walin ya je, ran wannan walin ya je, a can sai ku haɗu da mutum: wane, dama kana zuwa nan? Ina zuwa nan. Kai dan wani gari ne? Ni a Kano nake. Allah sarki, ta ni ku a gari kaza nake. Me sunan ka wani? A can za ku fahimci juna. To ne idan ka barka da safe sai kana tambaya, ni akwai mutum kaza ne a gari kaza? Eh, ko Kano ka je ziyara sai ka ce akwai mala wani, kai ba ya ka sani ba ka san ta yanzu ko tafi ba, a can ne. To yi yasa wali zai gane duk inda wali yake a faɗin duniya. In kai wali ne ba sai ka faɗa ba, waliyan sun sani, ransu a can yake kiwo, da ranka da ransu sun gamu to sun sani. Sai ga mutumin da baka taba gani ya kama ziyara, akwai inda ranka da ranka suka gamu ne a can. To in ba ka so ranka ya dinga mafarkin banza, kana wani tsoro, in za kwanta ka dinga la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. To in za kwanta ka yi dubu, wannan kuma ranka zai dinga kiwo ne a ƙarƙashin al'arshi. To wannan ko mun ba ku, saboda haka jama'a ku dage da haka. Eh, kar ya zama baka wurdi na la ilaha illallah, kana kwana ranka ya dinga mafarkin kare ko mafarkin maciji, a to baka yayi lala ba ai. Idan ka yayi lala a ƙarƙashin al'arshi, ranka zai dinga kwana da inda ran bayan Allah na gari yake, kai ma ranka anan yake. Eh, duk wanda ya haka, wayin kana yuridu an yar'ahu anhu shaytanul badini, in kana so ka rauna ne shaydanin ka na badini, fa ne bi arfin la ilaha illallah inda wuquhu shams wa qatl qa'ilatu. In kana so ka fi ƙarfin shaydan, ka dinga la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. To daga rana ya fito, wancan na samun kuɗin daga sallar asuba kafin hudowar rana, amma daga ƙarfe 8 yayi rana ya buɗe, ka sa ranar a gaba wajen daidai ranar, ko idan ka ba zai iya kalla ba dai ka kalla gabar din daidai ranar kana kallo, ka dinga la ilaha illallah dubu, shedan ba shi da iko da kai. Eh, nan gaba kuma in kana so ka danne shedanin ka na badani, to daidai wajen walaha, in kai walaha ka zauna a gurin kai la ilaha illallah dubu, ka fi ƙarfin shedan. In wannan kake buƙata, to shehu gahi ya kama ka shi, ga kuma yadda za ka yi gaba ƙarfin shedan. To Allah ba mu dacewa. Sannan kuma ya ce wa qala baru akabira, shayin wasu malaman suna gaya mana, su ma manyan malama suke faɗa, man qala la ilaha illallah alwu inda ru'yatul hilal bi niyatil istiqai shabahu Allah wa abahu min al-adami. Idan an ce wata ya tsaya, ba mutane suna kallon wata ba? To daga zaran wata yau ya tsaya, in ba ku yi magarba ba, maza ka yi magarba ka ci gaba da kallon watan, sai ka ba da gaban watan kana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. To in ba ka da lafiya, kowane irin jinya ne ya dame ka a duniya, kowane irin jinya ne, ran da wata ya tsaya ka kalli watan, kana kallon watan kai la ilaha illallah dubu, Allah zai ɗauke jinya. Eh, ba sai ka ya magani ko ka yi meye ba, iska ne, a ciwon kai ne, zazzaɓi ne, jiri ne, kuturta ne, duk jinyan duniya wata ya tsaya da alwalanka, in kafin magariba ne, saboda kar kana yi a yi sallah baka nan. Eh, daga an yi sallan nan da kai a masallaci, maza ka fito, kafin dai iyaka san zai faɗi watan. To kana kallon watan kana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, in dai kai dubu, to Allah zai ɗauke ma jinya. Amma fa idanunka yana kallon wata, in jinya ya dame ka, to maganin jinya la ilaha illallah mun baka. Eh, Allah ya saka shehu da alkai. Wa man qala, duk wanda ya ce la ilaha illallah alhu inda mujihi liqaumin aw dukulihi liqaryatin bi niyyati tazkirihim sakara Allahu lahu wa la yanalu minhum illa ma yuhibbu. Idan ka zo gari, Da niyan bakunta, ko rani ka zo, ko almajiri ne ya zo garin nan bakunta, to kar ka shiga garin. In ka bayan garin ka tsaya, sai ka tsaya bayan garin ka dinga la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. In kai dubu ka shiga garin, duk mutanen garin kowa sai ya so ka. In kana so Allah ya mallaka ma mutanen gari, kar ka yi garin, ka tsaya bayan garin, ka sa garin gaba, ka yi la ilaha illallah dubu. Rani ka je, neman kuɗi ka je, karatu ka je, to duk mutanen garin dole sai sun so ka. In kana so ka mallaki mutanen gari, to ga yadda za ka yi, sai ka yi gari. Wa bin hadisi, ya zo a cikin hadisi, law ya alamal amiri, da sarki ya san malahu bi zikirin abin da yake cikin zikirin Allah, la tarku imarati, da sarki ya bar mulkinsa. Walau ya alamu tajiru, da attajiri ya san malahu bi zikirin abin da yake cikin zikirin Allah, la taraka tijaratu, da ya bar kasuwancin ya zo ana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ko dan kasuwa ne ya sani, wallahi zai bari a zuwa yi wannan dahi. Walau anna sawabu tasbiyahu, kaga ladan tasbihi nan nasu, kasama ala ahlil arabi, ladan zikirin naku da za a raba 'yan duniya duka, la saba kullu wahidin minhum ayrata al'abud dunya, kowa zai samu ladan kamar linka duniya sau 10. Fil hadisi da akan ya zo a wani hadisin daban, lil mu'minina, su mu'minai hasunan suna da wasu darajoji salasata guda uku. Zikirin lahi, ambatan Allah, daraja wani katanga ne guda ɗaya. Wa qira'atul qur'ani, da karatun alqur'ani, wal masjidi, da masallaci. Wal murad bil masjidi musallahu, inda ake sallah. Sawa'un kana bi baiti, ko a ɗakin ka kake sallah, a wani kari ko a waje, to da gurin guri ne wanda zaka yi zikirin ka. Kaza awwalu, haka nan aka faɗa ba'dul kubar, shahi manya manya. Qala al-hasan basari, malam Hasan Basari ya ce da mu hadisu hadhihi al-qulub, hadisu, ku zantar wa zuciyanku, bi zikir la, ambatan Allah, fa innaha sari'atu dusur, shine gaggawan nasuwa ne ga zuciya. Wannan ya zo daga littafin Ruhul Bayan. Wa ba'u ya yi zamin Nuzhatul Majalis, wani shayin ma daga Nuzhatul Majalis ya kawo. Wa ba'u wasu bayanin la ilaha illallah din an same shi ne a shi musulma arabul kubra. Wa nan ka ana sani annal fina'u billahi, kaga yin fina'u ga Allah inda alƙawmi abun mutane salasatu hasilatin, yana saduwa bi salasata ga guda uku. Fana'ul ati, akwai fana'in da za mu zo ma da shi, walau kana anwa'u, ko da nau'in nau'in sa masu yawa ne. Shi ya fana'u ita ce fina'u bila fa'ali cikin ayyuka, kama yuqalu mar'u, kamar yadda mutum zai faɗa bi kalbi, a zuciyarsa, la fa'ilu. A zuciyar kan kana so ka yi fina'u, sai ka ce la fa'ilu illallah, la fa'ilu illallah, ba mai yi sai Allah. Wala mani'a illallah, wala mani'a illallah, ba mai hanawa sai Allah. Wala mudi illallah, wala mudi illallah, ba mai bayarwa sai Allah. Wala wa zalika, da mata da kamannin wannan shine daraja na finawu na ɗaya. Wannan a zuciya ke yi. Asani, sai na biyu, shine fina'u asfi sifa, cikin sufa. Kana ya kulu, in mutum yana so ya fina'u cikin sufa, ya kulu, zai ce la hayyu illallah, la hayyu illallah, wala sami'u illallah, wala basiru illallah, wala alimu illallah. Haka zaka dinga bin sunan Allah ɗari ba ɗaya. La ilaha illallah, la rahmanu illallah, la rahimu illallah, la maliku illallah, la qudusu illallah, la salamu illallah, la muminu illallah. Da haka zaka dinga bin sunan Allah. To wannan kuma finawu ce ta siffa. Yanzu nan zaka ga ka nutse cikin sufofin Ubangiji, yanzu kamar nan ka zai canza. To kuma wannan fannin zikiri ne hima mai zaman kansa, in mutum yana so ya yi fina'u dangane da sufa kenan. Sai na uku, fina'u bi zati, kuma sai fina'u cikin zati, shine kare ya kulu, mutum ya dinga la mawjudun illa Allah, la mawjudun illa Allah, wa kullu ma tujadu shari'a, wa kullu ma tujadu shari'an bila ila, duk wani abu da ake zama da la ilaha illallah, la mawjudun illa Allah, la mawjudun, shigo wannan fina'u ne na zati. Azabi ya ce sai da bakwai, Ilam ka ana sani annal bidayatu, ka ga mafari, min ja'al al anfas, wanda zai sanya numfashinsa sab'ata, laha bidayatun, ita ce mafari, wa wasatu, ita ce tsakiya, wa nihayatin, da kaiwa matuƙa. Amma bidayatu, amma bidaya, fa hiya ibaratu, ita ce umarni. Wata kaddama, mun gabatar, annaha la amfani sahibiha, baya amfana ga mai faɗanta, man qala la ilaha illallah. Wata qaddama min fawaidiya, mun gabatar da fa'idodinta, ma ya kafi, wanda zai isar, wa yashfi, zai warkar. Wa ma nihayatu, mun kaiwa matuƙa, fa hiya mulhimatu, shine ilhama. Wata qaddama anna sahibuwa la anfaqu lahu man huwa, baya dacewa ga wanda yake faɗa. Wa qad ayara min alhasi alaihi, an motsa matsane, wa badalahu ma ya kafi wa shi ba abin da zai warkar da mutane. Wa ma wasaduwa bayyan lawama, ita ke ake cewa nafsin lawama. Wata kaddama sahibuwa, yana gabatar da mai yinta, wato yuwafiqu zikir, wajen dacewa da zikiri, bil ism al fardu, da suna na fardu. Shi ma'ana wa huwa lana abun muhimmi Allah Allah Allah. Wala budda ma makawa insha Allah min zikiri ba da fawaid, ya za mu ambaci shayin fa'idodin Allah din. Targiba bi, saboda kwadaitarwa, wa tabarikan bihi, da neman albarka. Min zalika anna la, kaga ubangiji, huwa azamul asma'i, Allah din shine mafi girman sunayen Allah. Al asma'ul mazkura ce sunayen da muka ambato fil qur'ani, al qur'ani, wa ghairihi, da wani sa, li annahu dala ala zati, shine wanda ke shirye da mu ga zati. Al jami'atu li sifatul ilahiyya, Allah shine sunan da ya taro sifatul ilahiyya kullu baki ɗaya, bi kilabi sa'iril asma'i, sabaninsa da sauran suna. Fa inna kullu minha, kowane ɗaya, la yadullu, baya shigarwa, illa ala ba'd al ma'ani, akwai shayin ma'anoni, min ilimin, na ilimi, aw bi ilmin, ko na aiki, aw qudratin, ko na iko, aw gairu ha, ko nan wannan. Wani annahu cewa a kasul asma'i ne mafi keɓon sunaye, iz la yudlaku ala ghairi, dan ba idlaqi ga waninsa, la haqiqatu wala muja, ko haqiqa ko mujazi, bi kilabi sa'ir asma'i, sabanin sauran sunaye. Fa inna qad yusama bihi ghairu, za ambaci wani sa a matsayin mujazi, kal qadiru, kama a ce mai iko, wal alimu wal rahim. Wallahu ilmu ala zati, amma Allahu ɗin suna ne na zati. Alwajibi na wajibi, alwujudi na samuwa, almustahiqu li jami'il muhamidi, wanda ya cancanci dukkanin yabo. Al ɗin nan lazimatun lahu, al ɗin nan na Allahu lazimi ne, la abadan ma'arifa aka kawo shi ba, wala ba kuma dan wani ma'arifa aka kawo shi ba. Wa huwa laysa bi mushtaqqun, ba kago ya kai ba, kamar da kada ibn Shafi'i, kamar da aka ciro daga Imam Shafi'i da Khalil ibn Ahmad da Sibawaihi da Ibn Qaisan wal aktharuna, da yawa yawan malaman nahwu, ala anna wasu ka ce mushaqqun, an kago shi ne. Wa naqala anil Khalili, an ciro daga Khalili da malam Sibawaihi ayra. Qala wal jabal, an daga jabal, man arada istisma'il kalam, duk wanda yake so ya ga ya cika wannan magana ala istiqaqihi, ga abin da aka kago, wa adamihi, da rauyin sa, fa alaihi bi kitabina, mutum yayi ƙoƙari ya nemi littafin mu. In kana so ka ji sirrin la ilaha illallah gaba ɗaya da na Allahu din, almusamma sunan littafin bi ibrizi alla'i allalla'i, bi ibrizi allalla'i almakanunati fi asma'illahi zahirati wal murmirati. Annan sunan littafin ya kare. Fa inni atatu bihi, a cikin wannan littafin mun zo da yi bima shibal alili, da abin da zai warkar da mai kiruwa, wal bari'ul galili, wanda zai warkar da tafasa zuciya. Aw qamus, ko a qamus inda ma da to ka duba maddar ilahu, ko kuma awla fakarur razi, ko shehu fakar razi ya faɗa bi awwali, a farkonsa na littafinsa na tafsirin fakaru dinin razi. Wa qala bi ruhul bayan, kuma ka duba tafsirin ruhul bayan, ruwaya an rawaito a tafsirin ruhul bayan anna ba'al al-jababira, ta ko wani shahin jabbariya Wani mutum makiyin Allah samma nafsu bi labatin jalala, sai ambace sunan sai ya ce wai sunan ka, sai ya ce Allah. Wani mutum ne fa zahara zaba ma bi badan, ya je kai ya tsuguna sai an jinsa ya zazzago wa laka ya mutu min sati take a lokacin. La'anna hadha al-ism al-jalil, domin wannan suna na Allah la yaliqu, bai dace da wani ba, illa li janib al, sai dai ga Allah madaukakin sarki. Wali hada, dalilin wannan, lam yusharikuhu bi ahad, babu wani wanda zai yi tarayya da Allah cikin wannan suna. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa ya ce hal ta'lamu lahu samiya?
هل تعلم له سميا؟
Allah ya ce kun taɓa jin an ambaci wani da wannan suna? Babu. Ai musharikan lahu fi hadha al-ism, daga wannan suna. Wa qala fir'auna misra, shi ma fir'auna misra ai da ya tayi zai tabbata lilki ga cibdi cewa ya qala ana rabbukum.
قال أنا ربكم الأعلى.
Ko fir'auna ma cewa ya qala ana rabbukum la'ala, ya ce bai zai ce Allahu ba, wane shi? Lam yaqdir an yaqulu, ba yi da ikon ya ce ana Allahu, bai isa ba. Ana Allahu ta'ala bai isa ba, Allah ya hana. Sai dai cewa ya qala ana rabbukum la'ala. Wa min zalika, daga wannan, anna lahu kasiyataini, wannan suna yana da keɓuwa guda biyu, lam tujad fi gairihi, ka ɗan ƙara, wanda ba a saba daga waninsa ba, min al-asma'i, dangane da sunayen, a wani suna ba a samu haka ba. Alkasiyatul awwal, keɓuwa na farko, annaka kai ɗin nan idza hazabta al-alif, ba Allahu ba ne, kaga Allahu ne sunan ko? To idan ka shafe alifin nan na Allahu min qaulika, na faɗanka Allahu, shine wanda Qur'ani ya ce Allahu la ilaha illa huwa.
الله لا إله إلا هو.
To ka gani, amma idan ka shafe Allahu, baqiyal baqi ala surati lillahi, dole ragowar ya zama lillahi, kuma shine wanda Qur'ani yana cewa walillahi junudu samawati.
ولله جنود السماوات والأرض.
Allah ya ce walillahi kaza'inu samawati.
ولله خزائن السماوات والأرض.
Kaji, in ka shafe alifin ma ko lillahi zai kawo lillahi, kuma aya ne walillahi junudu samawati wal ardi walillahi kaza'inu samawati wal ardi. In ka ɗau alifin to ya zama lillahi. Ka ji kima ta ubangiji. Sannan bayan lillahi yana nan a lillahi, wa in azabat ana hadhihi baqiyatu al awwal a lillahi din ma ka sake shafe lanjaye ɗaya, baqiyatu baqiyatu ala surati lahu, to za ka ga ya zama lahu. A nan ne aka saba Qur'ani yake cewa lahu makalidus samawati.
له مقاليد السماوات والأرض.
Kuma Allah ya ce lahul mulku wa lahul hamdu.
له الملك وله الحمد.
Kaji, Allah ya ce in ka shafe ma kuma lillahi zai zama lahu makalidus samawati wal ardi, ko kuma lahu mulku samawati wal ardi. Wa in azabata lamul baqiyatu lahu ma shafe lanjayen, shafe lanjayen, kanat al baqiyatu, sauran zai zama huwa. A nan ne za ka ji an ce Allah maɗaukakin sarki ya faɗa ƙul huwallahu.
قل هو الله أحد.
Tana shafe nan jayin ya zama hu, to a nan da aka samu huwallahu ahadun Allahu samad.
الله الصمد.
Ko kuma akwai ayan da zaka ji ya ce huwal hayyu la ilaha.
هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين.
Kaji, hakurin ne zama huwal hayyu la ilaha illa huwa fad'u mukhlisina lahu din. To kaga ai duk yadda kai sunan sunan in Allahu ne Allahu, in ka cire ya zama lillahi, in ka cire ya zama lahu, in ka cire ya zama huwa. A nan ne ma ka samu huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa al-maliku al-quddus as-salam al-mu'min al-muhaymin. To yi wannan sunan ne kadai da wannan, amma duk sauran sunaye ba su da wannan darajar. Dan kuda tsohon gurin da zai samu ya zauna ko? Eh, duk sauran ba su da irin wannan, sai wannan gurin ne yake da wannan dama. To Allah ya ba mu ganewa da alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To kaji, saboda haka malam ya ce illa huwa wal wawu za'ida bi dalili sukutiha bi saniyati wal jawfa inda ka taqulu, zaka iya cewa huma hum fala ya baqil wawu, wawu din ba zai wanzu ba fi Ma fa hadil kasatu min mawjudi. Wannan shine abin da aka samu daga lafazi fi sa'ir asma'i kama hasala hadil kasatu, kamar yadda aka samu wannan matsayin bi hasbil mu'mini. Fa innaka idza da'awtu Allah birrahman faqad wasabahu birrahman. In ka kira Allah da rahman, ka zuba ta ne da rahama. Wasu bato bil qahari, in al qahar kace ka zuba ta da rinjaye. Wa idza da'awtu bil ilmi faqad wasabahu bil ilmi, ka zuba da Allah ne da ilimi. Wa ma wasabahu bil qudrati, in ka zuba ta da iko ma ka zuba ta ne da iko. Wa ma idza qulta ya Allah, amma duk lokacin da kace ya Allah, faqad wasabahu bi jami'i sifati, duk sifofin Allah ka sifata ne. Li'anna al-ilahu la yakunu ilahan illa idza kana mawsufan bi jami'i hadhihi sifati. Sai wanda ya tara wannan sifa gaba ɗaya shi ne za a ce Allahu. To Allah ya tara wannan sifofin, daga in ka ce Allahu, duk sifofin Allah ka taro shi. Anna qawluha Allahu qad hasala ma huwa hadhihi al-kasat allati lam tahsil, wanda ba a samun sa ga sauran sunaye. Albasatu sani, sai ke buwa na biyu, anna kalimatu shahada. Kun ga ita kalmar shahada, wa hiya kalimatu allati, ita ce kalmar da bi sababi ayyan taqulu al-kafiru min al-kufr, da wannan kalmar ne kafiri yake ciruwa daga kafirci ila islam, zuwa musulunci. Lam yahsul bihi ma, kalmar ikhlasi baya saduwa illa hada izini, sai da wannan suna. Falau anna kafir, da dai kafir zai ce ashhadu an la ilaha illa ar-rahmanur rahim, to bai zama musulmi ba. Wai la ko kafir ya ce ashhadu an la ilaha illa al-malikul qudus, lam yakhrij min al-kufr, wannan bai fita ya kafirci ba. Wa lam yadkhul fil islam, ko bai ga musulunci ba. Amma idza qala, amma idan ya ce ashhadu an la ilaha illa Allah, fa innahu yakhruju min al-kufr, ya fita daga kafirci. Wa yadkhulu fil islam, ya shiga cikin musulunci. Wa zalika yadullu, wannan shi yake shirye da mu ala iktizasi hadha al-ismi, da ke uwan wannan suna, bi hadhihi al-kasiyatu shariba, da wannan keɓuwa mai daraja. Wa man zalika anna kullu ismi, dukkanin suna, wa kasiyatu, da ke uwansa, fi ma'ana ya zo a ma'anarsa, da sirru da sirrinsa, fi adadi adadansa, illa Allah, sai dai Allah. Fa inna adadahu tanalu bihi sirru kulli ismi, dan Allah adadansa yana tadda kowane suna. Wa kasiyatu, ke uwan Allah waɗannan, tanalu biya kasiyatu kullu, zai tadda kususiya na kowane suna. Wa qad qala li shaykhuna radiyallahu anhu, shehu mu ya gaya mu, wa arzahu, Allah ya yarda da shi, min kalma alai adadu min ismi aw saqala alai fa innahu yatlu adadu ismi Allah min zalika. Duk mutumin da yake so ya biya wani suna, to ya kira sunan Allah din ya biya wancan min zalika ism, fa innahu yanalu tilka zai samu wannan kususiyar. Wa man araba al-adadu, duk wanda ya san adadi, wa ka ba alaihi al-ismu, ko suna ya buya masa, fa innahu yatazalika al-adadi, karanci wannan adadin, min ismin lahi, daga sunan Allah, fa innahu yanalu aidan, zai samu tilka al-kasiyatu, wannan kebuwa. Wa hadhihi al-kasiyatu, wannan kususiyar ko la tujadu, ba a samu fi ismi gaira, in dai ba sunan Allah ba. Kullu da zai malai ya ce wa kadhalika al-ayatu, haka ayoyi, kama wajadtu fi ba'd kutubil asrar, kamar yadda muka samu daga littafin asirai, wa adadahu, adadan Allahu din, Allahu adadansa 66 ne. Shi Allahu adadansa 66 ne ko? Ai kun san adadin Allahu 66 ne, shine sirrin Allahu. Kuma kalmar hailalan ma ka ji ikon Allah, shi ma 66 ne. La ilaha 25 korarru daga zatin Allah, illallahu 25 wajibabu daga zatin Allah 50, Muhammadu takwas korarru, takwas wajibabu, sha daga 50, 66 ne. Zaka ji an ce kai da baka san sita wasu tuna ba ma ka san Allah ne, kama a cikin Sunusi Burhan. To yi kuma Allahu shi kadai ma adadin sa malamai sun kididdige sita wasu tunan ne. Sita wasu tuna aka samu daga adadin Allahu. To dalilin wannan daga cikin wannan ai laka aidan min dawwama alaihi bi isri kullu bariratin. In dai za ka yi sallan farilla ka gama, ka dinga Allah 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 sita wasu tuna sau 66.
Ila 66 yawman, ka je kwana 66, yasiru lahu zikru jalilan wa ka game da alkhairi mai yau. In kai sallar farilla kar ka tsaya kana Allah Allah Allah, kai 66. In kai azhar kai 66. In kai magariba ka je kwana 66 ka gani, yanzu ka zama wali. In dai za ka yi sallan farilla Allah Allah ka yi 66, azhar 66, magariba 66, ka lissafa ka je kwana 66, to ka zama waliyin Allah. Fil alam al-ulwi wa subuli. Wa min zalika anna man aksara min dhikrihi, duk wanda ya yawaita wurin Allah Allah Allah, la yaqiqu ahadan alai ila nadar ijla, ba wanda ya sai kalle fuskarka, saboda Allah zai ba kwarjini. In kwarjini kake nema, ka yawaita wurin Allah. Wallahi kuna haɗa ido da mutum sai dai haka, ba zai iya kallon ka saboda kwarjinin sunan Allah ya ratsa ka. Wa huwa zikrul akabir, wannan zikirin manyan mutane ne, wal mutawalihina min arbabal kalawati, wanda suka narke ta malaman da suke yawan shiga halwa. Wa ma min maqami, babu wani matsayi illa wa yaslauna, kowanne matsayi kake nema in dai kana wurin Allahu, Allah zai maka shi. Wa yurqa, kuma zaka hau wannan kujeran sahibahu mai yin sa ila a'laminu, zuwa ga maɗaukaki wannan matsayi. Walau nasu ala muwafaqati li sahibal lawamati, da mutum za ka ba masa ga mabocin zargi, kama idza qulna masalan zaidu la arfaqu lahu min amru, kaga zaidu ai ba zai samu dacewa ga amru ba. Wa batu la yadullu ala anna amru wa la yubaqu ghayra zaidu, sai dai wani zaidu zai dace, amma zaidu zai iya na'ibin amru. To haka Allahu ma zai iya na'ibin kowane suna. Bal yumkinu annahu yuwafiqu kathirin ghairihi, wa kadhalika zaidu yumkinu lahu an yuwafiqu ghayra amru. Malamai ne na hawa suke wannan kwatancen, Allahu zai iya zama na'ibin kowane suna, amma wani suna ba zai zama na'ibinsa ba. Kama ana qadamna aidan la ilaha illallah tuwabu kullu maqamin, la ilaha illallah zai dace da duk wani matsayi. Qultu wa bayanu zalika anna lima qulna anna la ilaha illallah yusluhu biha aina ba kullu al-af'al wa sifati, ya kawo duk kore siffa da ayyuka wa zati an gairi maulana azza wa jalla an al-haqiqati sara bi sababi zalika muwafaqatu, wannan ya dace da kulli maqami. Wannan ma kana yasu Allah mawsufa, yayin da aka saba da sunan Allah bi kulli sifatin sarimu aqbalan li'ali kulli, aka buɗe duk wani mukulli ga duk wani matsayi, la mahalata ba makawa min zalika annahu la yaslau liman la ismuhu Muhammadu aw Abdullahi. Qultu bal huwa min zil ismi, wannan suna ne mai daraja, kowa zai iya jiyansa. Wa yaslau lahu zai inganta, wa yaslau li kulli maqamin, za a iya tadda duk wani matsayi, kama ta kadama bayanuhu, kamar yadda mun gabatar da bayanin sa qariban nan kusa. Wa min zalika annahu tadawi bihi jamil ila zahira, kuma idan jinya ya dame ka, kowane irin jinya ne, malami ne an zo gunka, kar ka ya wahala, aka ce jinya ne wanda ba san kansa ba na zahiri, kowane iri ne, to sirrin yana cikin Allahu, ko na badani ne jinya. Wa zalika bi an yutla alaihi, in mutum ya zo yin jinya ya dame ka, ce Allah tuf Allah tuf Allah, ka dinga tuba masa tun da hida, kowane irin jinya ne Allah zai ba shi sauƙi. Aw ya kutubu li sahibi ya sita wasu tuna, ko ka ce a nemo ƙwarya, in aka nemo ƙwarya a cikin ƙwaryan sai ka dinga rubuta Allahu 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 a cikin ƙwaryan, ka rubuta 66, a kaɗa ruwan rubutun a ƙwaryan a bayi ya, kowane irin jinya ne Allah zai warkar da shi. Wa shrabahu, ya sha tajribatu, wannan an jarraba, in dai ya kurin Allah zai bayi sauƙi. Wa min zalika an kataba fi nayin hatta yamli minhu ilahu, in ka ga dama ba sai ka lissafa ba, kurin ka dinga rubuta Allah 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 din a ƙwarya, ƙwaryan ya cika fala da Allahu, ka sa ruwa ka wanke a bayan ya ka gani. Ma'a kabara au in ƙarami ne ma a cika ya da Allah, in babba ne alaihi ma'an a sa ruwa wanda salabi a wanke, wai raba Musa ya masari wanda farfadiya yake kada yi a bayi ya sha. Wa adima lahu alaihi mar ayi masa sau da yawa ga gani, fa innahu yashba bi idhnillah, da izinin Allah zai waraka. Tajribatu aidan, sai wannan an jarraba shi an gani. Wa zalika wannan anna man dawama ala ma fatahu minhu bi isri kullu barirati qari'a, in dai kana karanta ga gurbin kowane farilla bi sigati ya Allahu yahu ya Allahu yahu, in dai kai sallan farilla inda ka dinga yin ya Allahu yahu ya Allahu yahu, to yanzu zaka zama daga masu kashafi.
Min ahli al-kashf, yanzu Allah zai ba kashafin rabbani. Wa man ja'ala min hadhihi labazati, duk wanda ya sanya wannan labazi alhun dubu kulli yawmin, kowane wuni, sala hawa da zahirin lamarin ka na zahiri da baɗini kana so ya gyaru, to a wuni ana so ka ce ya Allahu ya hu, ya Allahu ya hu, kai 1000 a wuni, in Allah ya da duk lamarin ka zai gyaru. Wa min zalika anna bil hadisi, ya zo a cikin hadisi, la taqumu sa'ati, tayin kiyama fa ba zai zo ba, wala waje al-ardi man yaqulu Allah Allah Allah. In dai ana faɗin wannan, to ba za a yi tayin kiyama ba. Dan da tayin kiyama ya zo a duk duniya ba mai faɗin Allah. Shine shi Ahmad Tijani ya ce ku yi ta faɗa, ran da tayin kiyama zai zo duk duniya sai an rasa mai faɗin Allah. Amma dai kuna Allah Allah Allah, to gaskiya ba za a tayin kiyama, sai an daina faɗa. Duk wanda yake a duniya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqumu sa'ati wa la wajh al-ardi man yaqulu Allah Allah Allah. Wa min zalika anna man ahabbu an yakuna min awliya illahi bila ta'ab. To jama'a, mazo inuwa ga dare, wani sirri ne na zama wali, wannan ba wahala. Kamar za ku ba da abin sadaka ko? A to sai ka zo ka nemi izini. In mutum yana so ya zama waliyin Allah bila ta'abin, ba tare da wahala ba, in ba ka so ka wahala, yanzu kake so ka zama waliyin, to aka ce bari a nuna muku hanyar ku gani. Wala nasabin, ba ta'abu ba wahala, fal ya da har kurin kai wanka kai alwala kulli yawmin bima huwa hukumu min dahara, kai alwalan ka tsaf, wal ya qalbi qalbi, in kai alwala a zuciyanka sai ka ce Allah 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 sau uku ya isa, shi kenan. Amma zuciya za ka faɗa ba baki ba. Kai tsarki kai alwala a zuciyanka sai ka faɗa Allah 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 sau uku, salatu marratin ila tamamin 40 yawman, ka je kwana 40 kana haka, fa innahu yasiru wali la, yanzu za ka zama wali ko baki ba ka faɗa. In dai ka wanka kai alwalanka a zuciyarka kurin ka ce Allah Allah Allah, shi kenan sai gobe. Wannan ka gama. Gobe ma kuma ka yi, jibi ma ka yi, ka zaɓen ka je kwana 40 ka zama wali, nan gaba karaman ka ne zai bayyana. To ka ji jama'a, kun taɓa jin irin wannan faɗan nan tun da kuke? Ba za ku ji ba ai. Eh, Allah ya raba muku asiri. To me Allah godiya, wani malamin da zai gaya muku wannan ba sai dai ya zama wannan ba da ƴaƴansa. Allah wallahi sai ƴaƴansa ya abu ne mai sauƙi. Allah sau uku kuma a zuciya kana da wanka kai nan ka ba da sau uku yi kenan. Ko ba so nake a duk ƙasar nan a zama waliyai. A to bai kenan ba, in mutum ya zama wali ya ga aljanna, kai ka ci albarkacin sa ba. Amma sauƙi. To me wa Allah godiya, duk wanda ya riƙe wannan yayi, in dai je kwana 40 to zai zama waliyin Allah. Eh, zai zama waliyin Allah insha Allah. Eh, fa innahu yasiru min awliya Allah min zalik. Wa man istadama, duk wanda ya dawama minhu ala adadin ladhi ja'a fil qur'ani, in ka karanta adadin Allahun da ya zo alqur'ani, nala bihi ta'jizu anhu al-aqwalu, duk abin da ya gagari talakai kai zai ka sami abin. Abin da taliki mutum ba yi da iko sai ka tadda shi. Wa huwa alhu wa salasumiyatu wa sittuna, Allahun da yake cikin Qur'ani 1360. In kana da ƙoƙari kullum ka dinga wurin Allahu 1360, Allah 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 Allah, yau kai 1360, gobe kai 1360, jibi kai 1360, to kuma za ka samu abin da ya gagare kowa. Sai ka gagare mutane a rasa gane ma kanka. In dai kana so ya zama mutane sun kasa sanin sirrinka, al'amuranka ya zama na kashe bi, Allah ya sanar da kai abubuwa na gaibu, Allah ya yarda da kai ka zama waliyin Allah, to kullum ka dinga wuridin Allahu 360, shine adadin Allahu da yake alqur'ani. To ka riƙe wannan, to duk matsayin da ka nema Allah zai kai ka. To bari a bar ku, sauran ya fi ƙarfin waye ku. Ai sauran aka ce za a sa ku ciki, ai malam kuma yanzu ne zai ga wani kuma ya zama yadda ya zama. Eh, a abin ai yayi nisa. Kurin mu wa Allah godiya da abin da muka gani. Dan akwai sunayen da malamai suke kawowa na kashafi daga cikin la ilaha illallah din ba, wanda surori ne wanda sai wanda za su yi ga halwa, wanda halwa ma yayi sau ɗaya, yayi sau biyu, yayi sau uku, yayi kamar halwa sau huɗu, sau biyar. To kuma wasu sunayen da za a kira kuma sai da wa'annan. Shi ne wanda idan kai zan ɗan kawo kaɗan daga sunan da nace ya fi ƙarfin ku. Ga malam ya kama na yi.
Ya huwa ya man la huwa illa huwa, ya man la ilaha illa hu, ya azallu ya abadu ya daharu ya dahariri ya daihuri ya man huwa al-hayyu alladhi la yamutu. To wannan kaga aka sa ku a wannan gonan a shafa ƙarfin ku. To wannan labarin don mun kawo muku cikin Latul Bidaya. Jama'a, sai ku koma littafin Latul Bidaya, kuma sirrin ku kuma ya koma cikin Allah, tunda yau mun tada hailalan, to yi ne ma kawo. To ku ja mana ayan mu ji na hailalan.